Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 33. Ajiye cokalin yana faɗa, abin da kika iya kenan. Zauna, ya faɗa cikin daka mata tsawa. Bata ce komai ba, ta ja ta zauna akan kujerar da ya nuna mata ta harɗe hannu. Faɗa ya hauta da shi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ke washe ne zaki hankali ki fara yin abubuwan da zai taimake ki? Ko girki biki iya ba. Dukin sakarwar ƙawarki komai. Ita ce za ta zauna tana miki girki har abada? Ke ga ki sarkin karatu? Hawaye suka ci ciko idanta. Tana so ta yi magana, amma wani ƙullutun baƙin ciki ya toshe mata ƙirji ya hana ta ta yi. Dan ta san da ta buɗe bakinta ba za ta iya faɗin komai daidai ba. Shi ko ya ci gaba da faɗin, daga yau ina son ki koyi yadda za ki riƙa yi wa kanki komai. Kalli abinci da Allah, kamar ba sa'a ki ce ta yi ba. Ki ji yadda ya daɗi ya kyau. Ke ba kya jin kunya hakan ne? To ya isa haka. Ni na gaji da wata tana shigowa gidan nan tana dafa min abinci bayan ga kinan. Daga yau na soke wannan ɗan iskan zaman naki a ɗaki. Kawai ki koyi wani abu daga gare ta. Ina so kuma in ga sakamako, in ba haka ba za ki game da ni. Hawayenta suka ziraro ƙasa, ta fara kuka sosai. Cikin murya kuka ta ce, yaya ai na iya, wallahi na iya. Naja ce take. Ɗaga mata hannu ya cikin katse ta. Ya isa, ba na son in ji wani excuse ɗinki. Kin maida ni makaho ne? Za ki ce min wani kin iya? Kullum in na zo sai dai a ce min kina ɗaki ko kuma kina wani wajen. Ke dai ba za ki je kicin kamar ƙawarki ke aiki ba. Me kike so ki maida kanki? To wallahi gara ma ki aje wannan shegen girman kan naki ki koyi wani abu tun yanzu. Sannan ina da masaniyar cewar ma ba kya son ki koyi komai. Za ku ki sha wuya. Gara ma tun yanzu ki fara gyara halayenki. In ba haka ba ko ƙawarki za ta gaya min komai kuma za ki game da ni. Kuka mai tsanani ne ya kubce mata. Ta tashi tsaye tana faɗin, wallahi yaya ba haka ba ne. Naja ce. Bai bata ta yi bayanin bai ƙara hantararta. Ke ki wuce da Allah ki bar min nan gurin. Sha sha sha. Ba wani abu da za ki gaya min. Kawai ki nutsi ki yi abin da na ce miki. Kar ki gana miki shiru ki ɗauka ban san me yake faruwa ba. To ƙawarki ta sha gaya min baki aikin komai kuma baki iya komai ba. A raunana cikin fushi da kishi tana kuka sosai, murya tana kakkarewa. Ta ce, wallahi yaya ƙarya Naja take min. Hararta yana daɗa haɗe rai. Eh, ai dole ki ce haka. Ba ke kin ɗauki baƙin hali da kishi kin sa a zuciyarki ba? Wannan fushin iskancin da kike yi na menene? Da Allah ki wuce ki tafi ki bani waje. Maganarsa ba ƙaramin zafi ta yi wa Wasime ba. A fusace ta tashi ta bar gurin, da gudu ta sama tana kuka. Cikin ɗakin da ta nufa, tana tura ƙofar ta faɗa akan gadonta tana kuka sosai. Ta tsani ƙarya, ta tsani munafurci. A ranta ta ce, akan me Naja za ta shafa min kashin kaji a wajen yayana? Naja ta cuce ni, Allah ya isa na, kuma wallahi ba zan ƙyale ta ba. Can ta miƙe zaune tana ci gaba da kuka. Wallahi sai na nuna mata ita ƙaramar 'yar iska ce. Kuka ta riƙa yi mai zafi har da shashsheƙa. A zuciyarta ko tunanin yadda za ta rama abin da Naja ta yi mata take. A haka ta ƙara shewuna a cikin jimami a ɗakinta, ba ta ƙara sako a ƙasa ba har sai da bacci ya kwashe ta. Washe gari da asuba Wasime ta farka. Ganin garin ya ɗau sanyi don hadari ne mai yawa a sama. Da kyar ta sauka akan gado, ta yi abubuwanta da ta saba. Bayan nan ta koma kan gado ta kwanta ba tare da ta yi yunƙurin saukowa ƙasa ba. Sanin yau Lahadi ta san Tahir babu inda zai je yana gida. Jira take zo ya duba ta, amma shiru, abin sai ya fara damun zuciyarta. Juye-juye take ta yi akan gado, zuciyarta a kullace sosai da Naja. Ƙarfe 8:30 na safe na buga ta miƙe ta yi wanka, ta gyara kan gadonta ta tsaftace ɗakin, ta feshe shi da turare ta ko'ina, sannan ta sa wata doguwar riga ta Swiss atamfa, an mata ɗinkin A-shape, wanda ya bi jikinta ya mata shegen kyau. Kamar kullum, bata shafa komai a fuskarta ba, ta buɗe ƙofarta ta sauko. A hankali take taka matattakalar har ta kawo ƙasa. Wani shiru wajen ya ɗauka kamar dai babu kowa a gidan. Sai TV da ta ga an kunna an barta a kunna a tashar sport tana ta yi ita kaɗai. Kalle-kalle ta soma yi, can ta hango wayarsa da wallet ɗinsa akan dining table. Da alama har ya fito kenan, yau ma ya manta da ita. Ta taɓe baki tana jin haushin bai zo ya duba ta ba. Shi ba zai tsaya ya saurare ta ba, shi da ɗaukar zafi. Ta ja tsaki don ta san haushinta yake ji. Kicin ta yi niyyar shiga, carab idanuwanta suka ci karo da shayi da aka haɗa aka bar shi akan tebur. Tururi yake, alamar yanzu nan aka aje shi. Cikin sauri har kamar za ta faɗi ta ci da baki ta hanyar kicin. Jin motsi a ciki ya sa ta ɗan dakata cikin sanda, ta leƙa ciki kaɗan. A can ta hango Naja tana ta faman kaɗa ƙwai da whisker za ta soya. Can gefe kuma ga slice bread har ta fito da shi. A suɗaɗe Wasime ta juya ta koma kan dining ɗin. Tuni ta ji idanuwanta sun rufe da baƙin kishi. Zuciya ko sai ingiza ta take.
Ba ta iya yin komi. Abin da ake zuba siga ta ɗauko, ta ɗebo cokali uku ƙwarara ta loda a cikin shayin nan, sannan ta gauraya. Tana kammala ta kama hanya cikin sauri ta koma ɗakinta. Kasa zama ta yi a ɗakin, ta shiga Safa da Marwa. Babu irin tunanin da bai zo a cikin zuciyarta ba. A yanzu ba ta da wani babban buri a ranta da ya wuce ta ƙona zuciyar Naja, ta yi mata raga-raga, ta ji yadda ita ma ake ji idan an munafurci mutum. Agogon bangon da ke ɗakin ta ɗaga ido ta kalla, bayan kamar minti 5 ta waske kamar ba ita ta sako ɗazu ba. Cikin takun nutsuwa ta sako ƙasan. Tun daga kan matattakala take hango Naja dumu-dumu, ta wani tsaya a gabansa yayin da take kwaso biredi da wainar ƙwai, wataƙila wanda zai haɗa ne da shayinsa. Wasimi ta waske ta yi fuska babu yabo babu fallasa, ta ƙaraso wajen ta ɗan risina a ladabce ta gaishe shi. Kallonta ya riƙa yi, sai ya ga ba su ce da juna komai ba ita da Naja. Ya ɗauke kansa ba tare da ya nuna ya fahimci wani abu a tsakaninsu ba. Dama ya san da walakin, abin da Wasimi ta jiya tabbas da akwai dalili. Kowaccensu ta ja ta tsaya ta kau da kanta gefe cikin basar da juna. Naja na jira Wasimi ta tuhume ta don ta gilla mata sharri mai zafi a wajen Tahir, kamar yadda mamanta ta shirya mata ta ce idan Wasimin ta nemi kawo mata wargi, to ta je ta harhaɗa makirci, ta gaya wa Tahir cewa haushinta Wasimi take ji don bata iya abinci ba. Amma sai ta rashin sa'a Wasimi bata ko ɗaga ido ta kalle ta ba. Ti ɗin Tahir ya ɗauka zai kai bakinsa yana satar kallonta. Aniyarsa idan ya gama cin abincin zai tara su don ya ji abin da ke ƙoƙarin shiga tsakaninsu wanda bai gane ba. Sai dai yana kai tiɗin bakinsa ya guntsa ya saurin tofar da shi waje. Daga nan wani irin mummunan tari ya shaƙe masa wuya. A take suka juya suna kallonsa da mamaki. Wasimi ta daure bata yi komai ba. Jira take ta ga Naja ta ce za ta yi wani abin. Ai kuwa carab sai ga Naja ta ɗauki ruwa ta miƙo masa. Ta shiga yi masa sannu da muryar damuwa. Yaya, ka sha ruwa, amshi ruwa ka sha. Amsaye, yana shan ruwan tarin nasa ya kuma tsananta. Nan da nan komai ya rikice masa, yana ta tarin babu ƙaƙƙautawa. Ya tashi ya haura sama ɗakin shi cikin sauri. Wasimi ta yi saurin barin wajen ta bi bayansa. Naja ma na ganin hakan sai ta biyo ta cikin sauri. Wasimi tana shiga ita ma ta shiga, dukansu biyun suka shiga kusan a tare. A can bakin ƙofar toilet suka same shi yana ta kwaza aman ɗin da ya ɗan zuƙa. Wani bangaje kafaɗi Naja Wasimi ta yi, ta kutsa kanta cikin toilet ɗin ta tsaya a kansa. Nan ta shiga bashi kula cikin salon makircin da bata san daga inda ya zo mata ba. Ta tsuguna kusa da shi ta saka lallausan hannunta a gadon bayansa tana shafawa a hankali. Cikin sanyin murya mai nuna ta damu da shi take masa sannu. Bata daina ba sai da tarin ya ɗan tsagaita mai. Ɗiban ruwa ta tsaya a kan shi tana zubo masa, shi kuma ya amsa yana wanke fuskar shi da bakin shi. Yana kammala tarin ya soma dawo masa kaɗan kaɗan. Kan gadonsa ya nufa ya ɗan kwanta bai ce musu komai ba. Wasimi ta wani harɗe fuska ta yo kan Naja, gami da jan hannunta a fusace kamar wadda za ta fige ta. A fusace ta wurgo ta har can zuwa bakin ƙofa. Ta kuma harɗe hannayenta akan kirjinta ta ce, wai me kika saka masa a shayin ne? Naja da ta yi mugun tsorata da lamarin ta waro ido tana faɗin, Wasimi wallahi ban saka mishi komai ba. Sai kuma ta juya da sauri ta koma falon ta je ta ɗauko tiɗin ta miƙa mata tana faɗin, gashi, ki sha ki ji, wallahi ban saka komai ba. Wasimi ta wabce tiɗin a hannunta ta kai baki ta ɗan zuƙa kaɗan, sai kawai ta feso shi a fuskar Naja. Maƙaryaciya kawai azzaluma. Me haka? Wannan wani irin siga ne kika saka masa haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Naja, so kike ki kashe shi? Naja da ke ƙoƙarin sharce shayin da ta feso mata a fuska, don a nan ta ji yawan sigan a bakinta, sai ta ji ta ƙara tsorata. Wasimi ko ta shaƙo ta tana faɗin, to wallahi tallahi sai na je na gaya masa ke ce azzaluma da kika so ki kashe shi. Munafuka kawai, annamimiya. Karɓi shayinki, Allah ya riga ya tona asirinki. Jiki na rawa Naja ta amshi tiɗin ta ɗan kurɓa, dan ba za ta iya tuna yaushe ta zuba wannan uban sigan a cikin shayin har yayi zaƙi haka ba. Ta inda Wasimi take shiga ba ta nan take fita ba. Sai diri take cikin masifa tana cewa Naja, munafuka, aikin sani sarai, wallahi da gangan kika yi. Ai tun farko sai da na faɗa miki cewar baya son siga, amma sai kika saka masa dan ke azzaluma ce. To banda mugunta me yasa zaki loda masa siga yayi yawa haka? Wato an ga na banza ko? Matsiyaciya kawai annamimiya, ai wallahi munafurci dodo ne, me shi yake ci? Cikin kuka sosai Naja ta ce, ya isa Wasimi, ya isa haka. Ni wallahi ban saka mai wannan sigan ba, ƙarya kike min, sai dai idan ke ce kika zo kika saka masa ban sani ba. Wasimi ta ture ta da ƙarfi har ta faɗi ƙasa. Cikin zafi ta ce, me kika ce? Me kika ce? Ni za ki yi wa shari? Yaushe kika gani na aikata hakan? Ko an gaya miki ni ma kira maƙaryaciya ce irin ki? Ko da yake abin da kika saba yi wa wani ne ai dole ke ma ki tunanin shi za a miki. Kin ɗauka ban san ke munafuka ba ce? Uban waye baki lambar wayar yayana? In dafa abincin? Don ubanki ki kira shi a waya don kin raina ni har da ce masa wai ke kika yi? Wallahi akan haka sai na miki shegen duka in kin isa ki tambaye ni. A fusace Naja ita ma ta tashi suka soma cacar baki kamar za su haura sama.
Wasima sai faɗin take, in ke ba munafuka ma kira bace, me na ɓoye yayana gaskiya? Kullum sai ki karɓe min abinci na ki ce za ki kai masa. Ashe makirci da sharri kawai kike kulla min a wajen shi. To Allah ya tona asirinki. Na gano ki. Duk wani abu da kike min na sani. Kuma daga yau ke ba ƙawata bace, dan ba zan yi ƙawa da munafuka irin ki ba. A cikin haka kowa ya fidda abin da ke ɓoye a ransa. Gaba ɗaya sai da Wasima ta yi kace-kace da sirrikan da Naja take ɓoyewa. Dan daga kan karɓe mata abinci zuwa ƙarya da ta yi mishi jiya akan ita ta dafa abincin. Ran Wasima ya ƙara ɓaci. Masifa da hargagi take kamar wata zaki. Har Naja ta gaji da kare kanta ta soma amsar duk laifukan da ta yi, tana faɗin duk makircin da ta shirya akan Wasime. Ba su sani ba ashe Tari ya fito tuntuni ya laɓe a ƙofar falon yana jin su. Dan dama yanayin yadda suka fita ɗazun bai yarda da shi ba. Aiko yana isowa wajen ya gane ma idanunsa halin da suke ciki. Bayan Naja ta gama tona asirin kanta, ganin Wasime bata girgiza ba, sai ta ji tsoro ta soma roƙon Wasime akan ta yi haƙuri ta saurari dalilinta. A tunaninta kawai gara ta faɗa mata son Tahir take, shi yasa ma take mata hakan don ta samu shiga wajensa, amma ba da niyyar wai ta ɓata ta a wajen Tahir ɗin ba. Kishi da fushi da bori duk ya rufe idanun Wasime, haka ta yi fur ta ƙi sauraron dalilin nata. Kowace a cikinsu kuka take. Wasime ko sai tura ta take waje tana janta kamar wata mahaukaciya. Allah sai ya saka min Naja, ashe halinki kenan? Annamimiya kawai munafuka, da ni da ke har abada, ki fita kuma kar na ƙara ganin ƙafarki a gidanmu. Har waje ta kai ta a haka tana ta tura ta, sannan ta ja gate ɗin a fusace ta rufe. Ta dawo ciki fu, ta doshi hanyar shiga cikin gidan tana gunjin kuka. Dan kafin ta shigo Tahir ya bar jikin ƙofar ya je ya zauna akan kujera, yayi kamar bai san me yake faruwa ba. A bakin ƙofa ta tsaya ta share hawayen ta tsaf dan ma kar ya gane. Kamar ba ta yi kuka ba ta shigo ciki. Kanta a ƙasa ta yi sallama. Gabanta ne ya faɗi da ta gan shi zaune a wajen. Ba tare da ta kalle shi ba ta ɗauke kanta ta ƙara gaba cikin sauri. Har za ta hau matattakala ya ɗan limshe ido. Sannan ya buɗe muryarsa da ke shaƙe, ya ce, Wasime, zo nan. Wasime ta dawo tana ɓata rai, ta zo gefen shi ta ɗan rusuna. Ba tare da ya jira me za ta ce bai ce, ina ƙawarki Naja? Kirjinta ya buga, ta daɗa haɗe rai ta ce, ni ma ban sani ba. Wata tsawa ya daka mata, har sai da ta razana ta miƙe tsaye. Ba za ki faɗa min gaskiya ba? Take kuka ya kubce mata, ta ce, to ba tafiyar ta tai ba, to ni me zan mata, ai ita ce ta yi tafiyar ta. Kallonta ya riƙa yi, bayan wasu ‘yan mintuna ya fusgo ta yana faɗin, zo nan. Ya ja ta suka yi sama hanyar ɗakin shi. Suna isa ɗakin ya sakar mata hannu, sai ta yi ƙasa da kanta tana kallon tayil ɗin da ke ɗakin. Ƙirjinta ko sai buga yake fat fat, dan bata taɓa yi wa wani sharri ko makirci a rayuwarta ba, kamar yadda ta yi wa Naja yau. Sai bayan ta aikata abin ya zo yana damun zuciyarta, ta fara jin tsoro da mummunan faɗuwar gaba. Tsawa Tahir ya daka mata fuska a matuƙar ɗaure. Ki faɗa min faɗa me kuke yi ɗazu a waje, kuma ki min bayani dalla-dalla sannan ki yi da sauri. Wasime ta langabar da wuya cikin sanyin murya ta ce, ni fa ban yi faɗa da kowa ba. Oh, ƙarya zan miki kenan? Ni sa'anki ne? Ta kuma haɗe rai tana ƙunƙuni. Ni fa babu abin da nai, kawai tafiyar ta tai. Yaya ni wani faɗa zan yi da Naja kuma? A zafafe yo kanta kamar zai mare ta. Ba za ki daina min ƙarya ba? Ki faɗa min gaskiya na ce, me ya faru tsakaninku? A ɗan tsorace ta ɗago ta kalle shi, murya na rawa ta ce, yaya ni fa ban mata komai ba. Jin ya yi shiru ya sa ita ma ta yi shiru. Ta gama lura da shi, da alama kamar ransa na ɓaci ne da yanayin yadda take bashi amsa. Hakan ya sa ta ɗan saki muryarta da ke rawar tana turo baki. To ba ita ce ta kawo shayin ba? Shi ne kawai na ce mata ta je gidansu. Ba fa wani abin da ya faru. Cije leɓen shi yana kallonta yana jin kamar ya shaƙe ta. Amma ya daure ya ce, to akan me zaki kore ta? Saboda kawai ta kawo min shayin? Ko kuma wani abin ne ya haɗa ku? A'a, ai siga ta zuba maka mai yawa, kuma sai da na gaya mata baka shan siga sosai, me zai sa ta saka? Idanunsa ya rintse yana jin haushin ƙaryar da take masa. Ransa a ɓace ce, ki min shiru, dan ƙarya kike yi. Ba abin da ya faru kenan ba. Ki gaya min gaskiya, in ba haka ba ko zan gane cewa ke kika zuba min sigan a shayi, ba Naja ba. Ta yi shiru tana kallonsa, zuciyarta ko kamar za ta ɓallo waje saboda tsabar tsoro. A ɗan tsawace ce mata, ki bani amsa, ke kika saka min sigan ko a'a? Wasime ta fashe mishi da kuka tana faɗin, yaya nifa, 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 yaya ai duk ita ce ta jawo. Oh, lallai, ashe ke ce kika munafurce ta kika zuba min sigan don ki kore ta daga gidan nan ko? Ba ki da hankali. Wato dan na yi miki faɗa jiya shine bari ki nuna min cewa ban isa da ke ba ko? Wasimi, wannan wani irin baƙin hali ne? Ashe ke munafuka ce? Waye ya koya miki wannan banzar ɗabi'ar? Ji ta magana tasa ta caccake ta a zuciya. Cikin kuka ta ce, yaya dan Allah ka tsaya ka ji, zan faɗa maka gaskiya. Shashancinki ya ishe ni haka Wasime. Kin bani mamaki wallahi, Kuma kin bani kunya. Idan kika ƙara maimaita makamancin wannan halin a rayuwarki, to ki rubuta ki aje, sai na miki shegen duka na kakkarya ki. Kanta na ƙasa sai kuka take, har cikin zuciyarta tana jin bata kyauta ba. Da ita kanta ta san zuciya ce kawai ta ɗebe ta ta zuba sigan, amma ba wai don son ranta ba. Bata san meye munafurci ba, bata taɓa yi wa wani ƙarya ba. Naje ce kawai ta ƙure ta, har ta tunzura ta take jin sai ta rama sannan ta samu kwanciyar hankali, amma ba wai don hakan da ta yi halayyarta ba ne. Kanta na ƙasa tana kuka cikin rasa me za ta ce, ta ɗago ta kalle shi. Yaya, me yasa ba za ka saurare ni in faɗa maka gaskiya ba? Yanzu sai ka dake ni akan Naja? Ai ita ma ɗin babban munafuka ce. Ba ita bace kullum idan ta zo sai ta riƙa munafurta ta tana gilla maka ƙarya a kaina? Ai cewa take wai zaka aure ta, ita ma matarka ce. In nai abinci na sai ta ɗauke ta kawo maka. Kuma ai ba ta faɗa maka gaskiya. Naja babban maƙaryaciya ce. Sai ta ce maka wai ita take yi, don kawai ta munafurce ni ta shafa min kashin kaza a wajenka. Yaya, wallahi ƙarya take maka. Ba ta aikin komai. Ai abinci na ne duk take kawo maka kana ci. Jiya na ce mata ta rabu da ni kar ta zo. Shine yau za ta zo ban sani ba, har ta je ta yi maka ti ta kawo. Yaya, Naja babban makira ce, munafuka ce. Ai ita ma sai kai mata shegen duka in dai da gaske kake yi. Bata ƙarasa ba ya daka mata tsawa yana faɗin, kiman shiru, karan ƙara jin wata kalma daga bakinki. Shirin ta yi a dan dole, ya ci gaba da faɗin, maƙaryaciya kawai. Har ke kin san ki lalata wani abinsa a makirce, saboda wuyanki ya riƙa yayi kauri ko? To kenan wata rana haka zaki iya kashe ni da haukar munafurcinki. Da take min haka, ke me yasa biki zo kin gaya min batun farko? Ai duk abin da ya faru laifinki ne. Cikin kuka ta ce, yaya, ai kai ne baka saurara ta. So nawa nake so in gaya maka? Kullum sai faɗa kake min wai ban iya komai ba. Eh, to ai sai ki yi haƙuri. Da uban wa ya kawo ta gidan in ba ke ba? Wasu me ba zan juri halin ƙarya da munafurci daga gare ki ba. Tun muna shaida juna da ke ki canza wannan hali. Sannan ki wuce yanzu nan ki je ki gaya mata cewar ke ce kika yi abin nan kafin na tattaka ki a nan wajen. Ba zan yarda ki kawo min wannan halin gidana ba. Kina ji na ko? Yanzu ki tashi ki tafi kafin na yi ɗaiɗai da ke. Ya ƙarasa mata maganar da ihu. Wasima ta ƙara fashewa da kuka na fitar hankali, tana jin zafin sunayen da ya kira ta da shi. Musamman ma munafuka da maƙaryaciya da ya ce. Ji take ba dan shi yayanta ba ne, da wallahi sai ta rabka masa cizo da yaƙushi mai zafi. Gani take ai ba laifinta ba ne ita kaɗai. Kullum Naja tana nan tana ta munafurtar ta, amma ba ai komai ba. Dan yau kawai ita ma ta yi nata sau ɗaya, shikenan sai a kwashe duka laifin a ɗora mata? A cikin zuciyarta take faɗin gaskiya ba zai yiwu ba. In dai za ta ba Naja haƙuri, to sai dai ita ma Naja ta zo ta tona asirin kanta, sannan ta faɗi gaskiyar me take mata, kowa ma ya ji, sannan ta ba ta haƙuri. A zuciya ta miƙe tana share hawayenta. Duk da tana matuƙar tsoro, amma hakan bai hana ta tsayawa a gabansa ba. Tana kuka ta ce, ni fa babu inda zan je, ni ba zan je ko ina ba. Ai ita ce mai laifi ba ni ba. In ba za ta ban haƙuri ba, to ni ma ba zan taɓa ba ta haƙuri ba. Idanun sai kankance akan ta ya ce, me? Kika ce me? Wasima ta tsuke baki tana turo shi gaba, hawa yana ƙara sauko mata. Ta ci gaba da kuka tana faɗin, ya wannan fa ba adalci ba ne. Me yasa zaka ce ni ce zan ba wa Naja haƙuri? Ai ita ta fara munafurta ta. Da ba ta ɓata min ba ni ma ba zan mata ba. Dan kawai tana kawo maka abinci shine zaka wani bi bayan ta? Ni dai wallahi babu inda zan je, sai dai a kashe ni, amma wallahi ba zan je na ba Naja haƙuri ba. Kafin ta gama rufe bakinta ta ji saukar wani irin wawan mari a fuskarta. Ta zube ƙasa a razana tana sakin wani rikitaccen ihu dafa da kuncinta. Take ya hau kanta da masifa har yana dire, dan ba ƙaramin ɓaci ransa ya ba akan taurin kan da take nuna masa. Cikin ihu da tsawa ya ce, baki da hankali? Ina wasa da ke ne da zaki ce min haka? Wato ban isa in ce miki ki yi abu ba ki yi ko? To maza ki wuce yanzun nan ki je gidansu ki aikata abin da na faɗa miki. Yanzun nan! Ƙin motsawa ta yi, ta kife kanta a ƙasa tana ta kuka gami da turjewa. Sam ta ƙi tashi ta aikata abin da ya umarce ta. Kuka take kawai kamar wadda ranta zai fita. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.